Sunana Hajara Ahmad Hussein Mai Doya, an haife ni a unguwar Kubiru a garin Haɗeja da ke jihar Jigawa. Na yi karatun Islamiyya zuwa boko har matakin difloma, inda na karanci lissafi. Ina da aure da yara guda biyar. Ni ce wadda na yi nasarar lashe gasar Hikayata ta shekarar 2024. Na yi farin ciki sosai saboda ban taɓa tunanin zan samu wannan nasarar ba gaskiya. Saboda sai da ya rage bai fi sati 2 a rufe gasar ba, sai na samu wata ƙawata, 'yar uwata, na ce mata ni ga jigon da nake so na yi rubutun a kansa. Sai ta ce, "Kai, jigo ne mai kyau, ki rubuta." Ko da na tura ma abubuwa suka daɗa dawowa baya, sai na ga ai sai abin da na rubuta yana ta faruwa, yana ta faruwa. Kawai sai na cire hope ɗina akan zanci. Sai na ce gaskiya labari na ba zai kai ba. Na rubuta ne akan yadda mutane suke shan wahala, yanayin rayuwa, babu aiki, ba abinci, talauci, wanda jarumar hakan ya assasa mata damuwa, take tunanin neman mafita. To a wannan neman mafitar da take na yadda za ta samu hanyar da za ta taimaki jama'arta na unguwarsu, sai ta yi karo da yadda matasa suke haɗa koke ga kaiwa gwamnati. To ita ma da ta ga haka sai ta ce a abu ne da za ta iya. Gaskiya ba shi ne karo na farko ba, wanda hakan ne ma ya sa na fidda rai akan zanci. Tunda duk sanda na shiga labari na ko cikin 30 ɗin farko baya kawowa. Wani lokacin a tattaunawa da mutane da za ka shiga cikin unguwa, maƙota, jama'a, wani lokacin za ka ji mutane suna ɗan faɗar abin da ke damun rayuwarsu. Wani kuma kallo za ka yi, abu ne zai wuce ko a social media ko kuma wani abu ne. Wani lokacin kuma ina zaune sai sunan labari ya zo mun. In na samu suna, to ni gani nake kamar na samu labari gaba ɗaya. To da suna ina iya haɗa labari gaskiya. Ina kuma da buri nan gaba rubutuna ba ma iya harshen Hausa zai tsaya ba, zai tsaya ne har da sauran yaruka na musamman Turanci, wanda shine yaren da duk duniya ake ji. Ina fata gaskiya rubuce-rubuce na su zama darasi ga waɗanda ba sa ma ƙasar. Abu mai wahala shine a ce baka fara yin abu ba, hidima ta same ka. Amma idan ka fara abu, hidimar ta same ka a cikinta, za ka iya tattara komai ka bashi matsayinsa. Gaskiya rubutu yana taka mataki sosai a rayuwa. A ganina ya kamata a ce matasa su yi amfani da iliminsu da hankalinsu da lokacinsu wurin yin rubuce-rubuce masu ma'ana a social media. Sannan mata kuma waɗanda suke 'yan mata su daina tunanin ba su da basira ko ba su da ilimi ko kuma ba su kai matakin da za su iya yin rubutu ba. In dai mutum yana da dama ya yi rubutu mai ma'ana wanda zai zama saƙo ne ga al'ummarsa baki ɗaya.